Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 14. Gana sun yi la'asar bata zo ba ne yasa ya miƙe ya ce wa Isaac zai je duba Baba Bello da jiki, amma zai biyo ta nan wurin shi. Yana fita Sula na isowa dan ya mishi text akan ya zo ya kai shi gidan Baba Bello. Motar suna fita da kamar minti 5, Zaliha na isowa haraba wurin. Direct gidan Addarahama ya fara shiga, suka ɗan yi hira har tana mishi batun aure. Dariya ya ce mata auren ya kusa ta shirya. Daga gidan da gidan Baba Bello ya shiga, ya jima suna hira sannan ya amshi takardar maganin da ya Adnan ya rubuta wa Baba Bello. Yana kemis ɗin AA Aliyu Pharmacy. Na isa bakin pharmacy ɗin ya ji an riƙe mishi hannu. Da sauri sun kuyo ganin Zinat ce ɗiyar kanwar ya Adnan, wacce take gaban Addarahama. Inda ya ja suka shiga cikin kemis ɗin. Bayan ya karɓi ledan magungunan ya ba su kuɗin su, sai ya wa Zinat alamun da ta kai wa Baba Bello maganin, da kira mishi Sula kuma ya zo su tafi. Da sauri ya rasa na gaban Zinat, ganin bata gane maganar kuramin da ya mata ba. Sai ya rubuta mata a wayar shi ya nuna mata. Murmushi ta tare da gyaɗa mishi kai alamun ta gane. Daga can bakin gate ɗin Gombe State University kuwa, a daidai lokacin mutanen da ke bakin gate ɗin da suka fara kaucewa da sauri don kauda kan tsira da ransu da lafiyarsu daga sharrin dalla. Yau Monday da misalin ƙarfe 6:02 na yamma, wannan lokaci ya yi daidai da lokacin da mafi akasarin bani Adam da ke waje, kama daga 'yan kasuwa da ma'aikata maza da mata, manya da yara da dai sauransu. Musamman maza da matan musulmai, don kowa na ƙoƙarin ganin ya sami yin sallar magariba kan lokacinta. Kamar yadda Saifuddin yake sauri ya samu sallah ya fito su wuce gida direct. Ba za ma su biya wurin Ishaq ba don ganin ana gab da magariba. Ba za ma su biya wurin Ishaq ba don ganin ana gab da kiran sallah, shi yasa yake sanya koma gida, ya samu ya buɗe baki ya sha ruwa a nutse. A irin wannan lokacin duk mazauna Gombe sun san yadda ababen hawa ke cika tituna, musamman wuraren da fitilun ba da hannu suke. Haka yake sa cunkoson ababen hawa ke yawaita tamkar a birnin Lagos. Haka ce ta kasance a wannan babban titi, wanda titin zai ratsa gaban ƙofar babbar fadar masarautar jihar ta Gombawa. Kana daga hannun dama kuwa gate ɗin babban ofishin ƙungiyar nakasassu ta jihar Gombe, mai taken Joint National Association of Persons with Disabilities, JONAPWD, wanda yake fuskantar rantsatsen ginin GSU. Kana daga gefen JONAPWD ɗin akwai wata 'yar kasuwar tudu, wato kasuwar mata. In ka mika titin kaɗan kuwa akwai fitilar ba da hannu. Wace gefen titin akwai shaguna. A cikin jerin shagunan kuwa a nan babban shagon na sayar da sayarwar magunguna, wato AA Aliyu Pharmacy ɗin yake, wurin da Saifuddin yake a yanzu haka kenan. Wasu jerin ayarin tsala-tsalan motoci ne suka ratsu harabar gate ɗin GSU. Motocin sun kai guda biyar. Kai da gani ka san yara ne suke jan motocin, don yadda suke tsula gudu tamkar za su tashi sama. Sai kilma wasu kawai zaka ji fiu fiu suna giftawa. Da sauri mutane suka riƙa kaucewa sanin rashin mutuncin shugaban ayarin Dalla. Haka yasa aka bi ayarin motocin da ido. Dukan su kyawawan motoci ne, amma akwai guda ɗaya a cikinsu duk ta fi su tsada da sabunta. Bisa dukan alamu bugun 2019 ce. Motar dalliliya ce mai azabar kyau, sai sheƙi da ƙyalli take yi. Hatta tayoyinta tamkar kalashi. Ko da yake haka baya rasa nasaba ne da yanayin tsaftace titunan birnin Gombe da ake yi ne a kowace safiya. Wannan yasa Gombawa suka yi wa sauran jihohi zarra a fagen tsafta. Dan daga bakin gate ɗin GSU, za ka iya cilla ganin ka hakan shataletalen da ke ƙofar fadar jiha. Ba za ka ga ko da tsinke a bisa titunan ba. Motar ruwan toka ce sai gilashinta da suka kasance masu duhu. Yadda na ciki na iya ganin na waje, na waje ko ba shi da damar ganin na ciki. Motoci biyu da ke gaban wannan mota sun wuce kaɗan, sai kuma ita motar da ta fi su kyau ɗin tana biye da su. Yayin da biyu ke bayanta, gudu suke tamkar titin dan su kaɗai aka yi shi. Sun zo daidai bakin ƙungiyar nakasassu kenan, sai kuma ga rantsatsiyar motar Zaliha ta fito daga cikin harabar Janafar ɗin. Kai tsaye ta danna hancin motar ta bisa titin, kana ta ratsa tsakiyar ayarin motocin nan, inda ta shiga tsakanin motar nan mai kalar toka da sauran biyun masu biyo shi a baya. Zaliha kyakkyawar budurwa ce a cikin motar, wacce da ka ganta ka san tana cikin ganiyar ƙuruciyarta. Iska na kaɗa igiyar budurcinta. Tutar tana karkaɗa zukatan maza, tauraron tana ɗauke idan dukkan lafiyayyen namiji. Ganin fuskar ta kawai kan sa dukkan lafiyayyen namiji ya tayyafi. Taka motar take tamkar za ta fita kan motar nan da ke gabanta. Dole ta sa sauran biyun suka biyo bayanta. Kasancewa gudu suke cikin abin da bai gaza sakwanni 58 ba, suka isa madakatar fitilar ba da hannu da ke tsakiyar titin. Dole ta sa suka ɗan taka birki tare da tsagaita tafiyar tasu. A hankali ta lamshe idanta tare da buɗe su, kana ta shaƙi sassanyen iskan hunturu da ke ratsa jikin mutane. Kanta ta ɗan juya ta kalli gefen gabas, inda daga nan ma cike yake makil da ababen hawa. Wani ɗan gajeren tsaki ta ja tare da ɗan juyawa ta kalli gefen yamma, inda nan ne daidai bakin babban kemis ɗin AA Aliyu Pharmacy yake. Ido ta kuma limshewa kana ta kuma buɗe su a hankali. Ido ta tsirawa fuskar Saifuddin mai tsananin kyau da ke gefen pharmacy ɗin. A hankali ta fesar da sassanyen iska daga bakinta. Kana ta buɗe kyakkyawan idonta a hankali, ta zuba su akan sunan Saifuddin da ya gama zama cikakken matashi ɗan shekara 30. Kyakkyawa ne mai cikar zati da haiba wanda Allah ya mishi cikar halitta. Fari ne kal tamkar Balarabe, su ma kanshi tamkar ba Indiya. Yana da tsawo daidai misali, kana yana da halittar kwanji. Duk da suturar da ke jikinsa tana son ɓoye asalin halittarsa daga ƙarfin namiji mai zarra. Fuskar shi mai kyau da haiba ce, gashin gidan shi kaɗai abin gani ne, fuskar sa ras babu saji. A hankali ta kai idan ta kan yarinyar da ke tsaye a gefen shi, wacce ba za ta wuce shekaru 7 ba, da alamun tsantsar so da ƙaunar yarinya a fuskar shi. Sun goya daidai tsawon yarinyar, kana ya shafa kanta tare da miƙa mata leda hannun shi. Cikin ɗanyen digirgir yarinyar ta manna mishi kitsa kumatin shi. Murmushi ya tare da juya yarinyar alamun ta tafi. Matashin da ke cikin motar nan kalar toka kuwa, shine dan gyara zaman shi tare da tsirawa motar da ke bayan shi ido. Motar ya ga sai matso shi take kuma ya ga ba motocin shi ba ne.
Bai gama da zarta ya aka yi ba, sai kawai ji gib gib motar nan ta iso gare shi ta bigi wannan motar tashi da yake ji tamkar ƙoƙarin shi. Motar da aka binne miliyoyi aka siya mishi ita, kuma dududu yau ya fara hawanta. Idanun shi rintse da ƙarfin bala'i, ji yake ko uban waye taɓa mishi motar nan sai ya illata shi. Ita kuwa Zaliha gaba ɗaya ta shiga da kallon Saifuddin da bebin nan. San bata an kare da cewa motar ta fana tafiya ba, kuma sam ta mance cewa a madakata suke. Bata dawo hayyacinta ba sai da ta ji motar ta bigi motar da ke gabanta. Kana motar ta ɗanyi baya sannan ta yi gaba ta ƙara bugar motar da ke gabanta. Cikin tsananin firgici da razani ta taka birki da ƙarfi, ji kake kuhu ta ciki motar ta tsaya. Sautin bugun da ta yi motar nan da kuma sautin taka birki shi ya jawo hankalin mutanen da ke wurin gaba ɗaya. Kai mutane suka rirriƙe tare da cewa inna lillahi, saboda motar ta kasa sarrafuwa har sai da ta kuma bugun jikin motar nan a karo na uku sannan ta samu ta tsaya. Gaba ɗaya jikin ta rawa yake saboda tsananin tsoro da razani, yayin da duk mutanen da ke sashen wurin suka zuba musu ido tare da sassauke numfashi da furta alhamdulillah. Duk sautin nan da bugun motar, sai fitin da ke bakin kemis ɗin nan shi bai ma juyo ba, duk da hatta ma'aikatan cikin kemis ɗin sai da suka fito. Idan shi ya zuba bakin ɗaya daga cikin ma'aikatan kemis ɗin, yana ganin yadda lif ɗin shi ke motsawa. Hakan ya sa ya gane abin da yake faɗi, inda shi saurayin yake cewa inna lillahi, wannan wace ce tsautsayi rubuta rayuwarta ta bugi motar Dalla? Shikenan zai illata rayuwarta. Gashi mace ce ya samu abin da zai ta bibiyar rayuwarta. Ɗaya da ke gefen shi ne saurin cewa kai subhanallahi, Zaliya MBS duk ce ai. Da sauri sai mutum ya juya kalli inda ya ga mutanen wurin gaba ɗaya suna kallo. Daidai lokacin kuma wanda aka kira da Dalla ya buɗe murfin motar shi. Gaba ɗaya fuskar shi ta yi jajir saboda tsananin bala'i. Fuskar nan tasa tamkar ta yi aman jini. Wani irin taku yake wanda ya fi kama da na azzalumai. Gaban motar yana faga dangadan, yayin da ita kuma Zaliha ta zazzaro ido tare da kame jikinta, tana jin hanjin cikinta na ba da sautin kululu saboda tsananin tsoro da firgici. Shi ko yana isa gaban motar ta cikin rantsa ido ya ware tafin hannun shi, kana ya mari glass ɗin gaban motar ta a take tarwatse cikin motar. Jin sautin tarwatsewar glass ɗin ya sa gaba ɗaya mutanen gurin suka yi cirko-cirko, domin duk cikin faɗin Gombe an san waye Dalla, domin ya yi ƙaurin suna akan izaya da ɗagawa da zalunci. Mace ko da aurenta ko ba aure in dai ganta kuma ta mishi, to fa zai sa yaransa su ɗauko mishi ita ya biya buƙatar shi da ita. So yana cin karansa babu babbaka, tunda yana ganin yana da manya. Gashi cikakken ɗan kalara mai girman daba. Bata dawo daga firgicin da ya sa ta ba, ta ji ya buɗe murfin motar ta kana ya sa hannun shi ya damƙe hannunta da azabar ƙarfi wanda sai da ta saki ƙara. Binciko da ya waje ya tsira ta a gaban shi, sannan ya ware tafin hannun shi ya rafa mata wani gigitaccen mari mai azabar tsiya, wanda sai da ta ga taurari suna gilmawa. Kana ta ji kunnenta yayi dim, a take sai ga jini ta hancinta. Shi ko Dalla ba tare da ya ce mata komai bai juya ya shiga motar shi. Dan ya sa wa shi wannan jan kunni ne kawai ya mata, yanke hukunci kuma na nan tafi akan ta. Haka ya juya dan fitilar ba da hannu ta ba su damar wucewa. Shi ko sai ganin abin da Dalla ya mata, tun fasa mata gilas da yi ya nufo kansu da gudu. So kasancewa akwai yar tazara tsakanin su, gashi sai ya ratsa gaban babura da keke napep da motocin da suka cika titin, ya sa kafin ma ya isa tun Dalla ya shiga motar shi. Kana babura da napep da motocin duk sun fara shirin wucewa, wanda dole suke ratsawa ta gefen motar ta. Ita ko tun da ya mare ta zafin marin ya gigita ta, ya sa ta faɗa gaban motar ta take fasa manta. Cikin gudu da sassarfa ya isa gare ta, yana zuwa ya sa hannun shi duka biye kamo kafaɗinta. Kana ya ɗago ta ya tsaida ta suna fuskantar juna, inda in ta yi magana zai iya ganewa. Idan shi rintsi da ƙarfi ganin jini na bin hancinta, kana ta na fuskarta ta yi jajar, hatta shatin yatsun shi sun taso a fuskarta. Ga wasu zafafan hawaye da ke kwaranya a idanunta saboda raɗin marin da ƙunar zuciya, kan ci mata zarafi da tozarta ta da aka yi a tsakiyar gari. Shi ko sai fitin tuni fuskar shi ta sauya launi daga fara ta koma jajir. Kana idanun shi tamkar su amayar da wuta. Tuni jijiyoyin kanshi suka taso yayin da jijiyar kan goshinsa ta yi zuwet har kan tsinin karan hancinsa. A fili za ka gane zallar ɓacin rai, gaba ɗaya jikin shi tsuma yake yi. Ido ya zuba fuskarta, kana ita ma ido ta zuba mishi. Cikin rauni da muryar kuka ta ce, "Wallahi ban sani ba, ba da gangan na buga mishi motar shi ba, hankali na ya tafi wurin kallon wani ne." Lips ɗin shi na ƙasa ya taune da ƙarfi tamkar zai huda shi. Kana ya kama hannunta tare da yi mata nuni da ta shiga motar ta. Cikin rawar jiki ta nufi gefen direban. Hannunta ya kamo da sauri, juyawa ta tana kallon shi. Ita ma kai ya jujjuya mata alama a'a, kana ya nuna mata gefen mai zaman banza. Ba musu ta zagaya ta zauna, shi ko gefen driving seat ya shiga ya zauna. Seatbelt ya ja ya sakala a jikin shi, kana ya juye kalle ta tare da yi mata alamu da idon shi, ta sana ta seatbelt ɗin. Ba musu ta saka, sai kuma ta ɗago kanta da sauri, jin ya danna motar ki kana ya figi motar a guje. Ido ta zazzaro ganin yadda yake tsula gudu tamkar zai tashi sama. Gudu yake yi da tsanani amma cikin bin ƙa'ida da dokar tuƙi, cikin abin da bai gaza mintuna 5 bai cimma motocin su Dalla, yayin da su kuwa sun mika hanyar da za ta ratsa bakin kasuwa, za ta kuma wuce za ta fita kai su Fantami, daga nan su ratsa bayan gidan Goje. Bin su yake kib da kib, haka yasa suka gane bin sa ake yi, tuni kuma an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Murmushin mugunta Dalla yayi, kana ya juya akalan motar shi shiga cikin stadium. Shi ma bin sa yayi a baya kusan a tare suka yi fakin. Cikin azama da zafin nama ya buɗe ya fito. Kana ya zagayo inda take buɗe mata tare da kamo hannunta, ya juya nufi inda motar Dalla take. Shi ma Dalla wurin sa ya nufa. A tsakiyar stadium din suka yi kacibis. Cikin wani yanayi mai wuyar fassarawa, Saifuddin yi wa Dalla alamu da hannu akan ya bata haƙuri. Cikin izaya da takama Dalla gyara tsayuwar shi tare da cewa, "Baka da baki ne ko iskanci ne zaka zo kana min maganar kurame?" Cikin tsuke fuska Saifuddin ya kuma yi mishi alamu da ka bata haƙuri. Ganin haka Dalla ya kuma matso su kana ya ce, "Oke, kyautar ta ka kawo min kenan. Baka san waye Dalla ba ko? Shi yasa ka biyo ni da mace kana nufin in bata haƙuri ne ko?" Cikin sauri da jin daɗin Dalla ya fahimci abin da yake nufi ya tsare fuska, kana ya gida mishi kai alamar iya ya bata haƙuri.
Wani fasikin murmushi Dalla ya tare da lashe manyan lips ɗin shi ya ce, "Ai ni Dalla bana ba da haƙuri, sai dai in bata ciki tunda ka biyo ni da ita. Ga ta kuma za ta iya kashe kishin da ke addaba ta. Wunin yau gaba ɗaya ban huta ba, kaga yanzu na samu wurin hutawa. Gashi tana da lafiyayyen kayan marmari a jikinta. Yanzu zan mata inkiya ta dalla dalla da budurcinta, zan raɓi jikinta." Ya ƙara shi magana tare da kai hannun shi kan ƙirjinta. Wani irin wawan ihu da kuruwa Dalla ya kurma jin wani irin damƙa da Saifuddin yi wa hannun shi, ba tare da ya samu ya isar da hannun nashi kan ƙirjin nata ba. Ihu Dalla ya kuma kurma wajen Saifuddin ya murɗa mishi hannun shi, har sai da ya ba da sautin bas alamin ya karya mishi hannun. Ihun da ya sa ne ya sa tarin zugan matasan da ke cikin sauran motocin hudun nan duka suka fito, wanda gaba ɗayansu ‘'yan kalara ne, domin dukkansu da makamai a hannunsu, wasu da sanduna, wasu kataki, wasu ma da wuƙaƙe. A guje suka nufi inda suke, shi ko Saifuddin ko kaɗan bai kare da ganinsu ba. Asali ma zagewa ya fara dukan Dalla kamar Allah ne ya aiko shi. Kun san faɗan kurma babu sauƙi, shi yasa ba sa tsokana, ba sa tada husuma, saboda sun san zukatansu ba sa iya jure su ga ana raini, zalunci, bare fajirci. Sam Dalla ya gaza bawa kanshi kariya, shi ko Saifuddin dukan katon gardi yake wa Dalla, tare da dandatse shi tanda bai sake sha'awar wata ɗiya mace a duniyan nan ba har gaban abada. Ita ko Zaliha ganin yadda suka nufo kansa haikan kadaran ne yasa ta sakin ihu, tare da buga tsalle tana yi tana yarfa hannu tana cewa, "Zo mu gudu, za su yi maka illa, za su kashe ka ba. Ka zo mu gudu ka su iso mu, za su illata ka." Ganin san bai saurara wa Dallan bai sa ta yi sauri ta shiga tsakaninsu. Kana ta riƙo hannayen shi tare da kallon fuskar shi ta ce, "Mu gudu, za su kashe mu." Ido ya dago ya kalle ta yadda jikinta ke rawa kamar mazari, tsoro da firgici ƙarra a idanunta. Da kagar ta kasan cikakken matsoraciya mai lasisi ce. Haka yasa ya kamo hannunta kana ya juya da ita inda motar ta take. Su ko zuga ƴan kalaran nan kansa suka nufo a guje, ganin haka ne yasa ya ja ta da ƙarfi ya buɗe mata motar ta. Wurin zaman direba ya ajiye ta kana ya mai da murfin ya rufe. Sannan ya sunkuyo kanta tare da kaɗa mata hannun shi biyu, kana ya mata alama da ta ja motar ta gudu. Gane abin da yake nufi ne yasa ta jujjuya kai tare da zubda hawaye cikin haki ta ce, "Mu tafi, za su kashe ka fa, ƴan kalara ne ba, yaran shi ne." Ganin za ta ɓata lokaci har su zo su sami ta su yi mata illa ne sa shi buga murfin ƙofar da ƙarfi tare da yi mata gurnani irin nasu na kurami, wanda in ba wai ka sani ba sai kai zaton tsawa ya buga mata. Hakan ce ta kasance ga Zaliha don jin sautin shi ta yi a sama. Haka yasa ta figi motar ta a guje. Tana jan mota suna isowa inda yake. Yayin da shi ko yake kallon ta, so yake ga fitar ta daga wurin. Su ko suna isa inda yake ba tare da ya jiyo ba, don shi dai kurma ne, ba zai ji sautin takun kafafunsu ba. Suna isa ɗaya daga cikin su ya narka mishi katon katakon da ke hannun shi a tsakiyar gadon bayan shi. Kafin ya wani yunkuri ma ɗaya daga cikin su ne ya daɓa mishi wuka a tsakiyar bayan shi. Kana ya zaro wuƙa wanda tuni sun barka mishi rigar shi. Wani irin razanannen ihu Zaliha ta saka tare da zubawa bayan shi ido, saboda tana ganin shi rasta hasken motocin da ke haska wurin da hasken fitilun da ke zagaye da farfajiyar wurin. Cikin tsananin tsoro da firgici ta ja motar ta bar stadium din. Tana fita kai tsaye Gombe Division ta nufa. Shi ko Saifuddin tuni sun mishi illa, sun daddatsa mishi katakai a tsakiyar bayan shi. Yayin da duk da haka bai bar kare kanshi ba, sai dai an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Gashi sun zo mishi ta bayan shi kuma sun zo tare da makamai. Yayin da shi ko babu ko allura a jikin shi. Haka yasa suka mishi illa mafi muni a jikin ɗan adam. Haka suka riƙa hankaɗa shi kan karafin wurin suna buga bayan shi akai. Sai da sai ga ya ban motsi kana suka ɗauki ubangidansa da Saifuddin ya daddaga mishi jelar shi, suka ja motocinsu suka tafi. Yayin da tun mazauna wurin kusan watsi don kowa ya san rashin mutuncin Dalla. Shiru cikin stadium ɗin ba ko tsuntsu sai Saifuddin da ke yashi tamkar mamaci. Ita kuwa Zaliha bayan ta sanar hukuma ganin ita mace kuma sananniya kana yar babban malamin da ake ji da shi a faɗin jihar da ma ƙasar baki ɗaya, ya sa aka haɗa ta da police officer ɗaya ya raka ta gidansa da ke New GRA. Haka 'yan sandan station ɗin Gombe Division suka iso, yayin da aka haɗa da sojojin Antikalari. Kana suna isowa ganin halin da yake ciki ne yasa suka ɗauke shi. Kai tsaye General Hospital Gombe suka nufa da shi. Kai tsaye aka wuce da shi OPD. Suna isa ma'aikatan wannan sashi suka turo irin wayannan gadajen na ɗaukar marasa lafiya. Tare da sa hannu kuma aka karɓe shi bayan an dudduba shi. Ganin aikin babba ne ya kuma ji rauni sosai ne yasa aka ba su takarda wacce za ta sada su da babban likitan da ke medical center. Kan hanyar ta zuwa medical center din ne, ɗaya daga cikin police din ya saurin zaro wayar da ke aljihun wandon Saifuddin. Ganin tana ta kawo haske alamun shigowar sako. Text ne aka turo kamar haka. "Babana Saifuddin, kana ina? Ka dawo kai buɗe baki mana. Ka sani duk muna jiran ka. Ka san hankalina ba zai kwanta ba in baka ci abinci ba." Shiru police din yana jujjuya kalaman a ran shi yake cewa, bawan Allah, azumi ma yake yi kenan. Sai kuma ga wani saƙon da ya ga sunan da ya turo text din Hayatuddin, inda yake cewa, "Salam Muhammad Saifuddin, ka dawo gida mu dina, yunwa nake ji, kuma ka san ba za mu iya cin abinci ba in baka nan. Please ka dawo da wuri shalilan ummi. Kaga ta ki kula kowa sai ciki ka take kamar kai ne autanta." Haka nan ya ji tausayin ahalin wannan bawan Allah ya kama shi. Daidai lokacin suka shiga harabar Medical Center Gombe. Kasancewa da jami'an tsaro ne lokaci ɗaya aka karɓe shi aka fara bashi taimakon gaggawa. Ɗaya daga cikin doctors ɗin da suka yi kanshi ne domin bashi taimakon gaggawa don ceto rayuwar shi. Ya yi saurin matso shi. Ido ya zazzaro waje cikin tsananin kaɗuwa da tarin tsoro da tausayawa ya ce, "Saifuddin." Sai kuma ya maza ya fara haɗa na'urar daidaita numfashi wato oxygen. Kana yi wa sauran doctors guda biyu alama da su fara aikin su. Mazuƙin numfashin suka manna mishi, kana suka kunna wata wuta mai tsananin haske. Sannan suka matso da dukkan abin bukatan aikin suka fara dudduba shi ciki da waje. San babu wani yanka ko karta a sauran sashin jikin shi. Sai na bayan nashi kawai, sai kuma alamun duka da katako da ke tsakiyar ƙugun shi da bayan shi. Kana sai suka koma duba ƙugun kanshi, inda suka samu bugu guda uku, amma iyakarsu waje, ba su shiga cikin da za su shafi hankalinsa da tunanin shi ba. So.
Sosai suka duƙufa don ganin numfashinsa ya daidaita, amma abin ya ci tara. Sosai suke aikinsu cikin iyawa da ƙwarewa da sanin makaman aikinsu. Shiru kake ji ba motsi, sai nuni da suke yi a tsakaninsu. Tsawon awa 2 suka yi akan shi kafin suka samu nasarar daidaituwar numfashinsa. Canza mishi gado suka yi, kana Dr. Adnan ya turo gadon da kanshi ya nufi ICU, da nurse guda biyu suke biye da su. Bayan ya daidaita mishi komai, sai ya fito kai tsaye ofis ɗin shi ya nufa. Yana shiga ya zame bisa kujerar da ke mazaunin shi. Idanun shi ya rintse da azabar ƙarfi, yana jin wasu hawaye masu azabar zafi suna tsatsafo mishi cikin jijiyoyin idanun shi. Sai ya kuma miƙewa da sauri. Kanshi ya kifa jikin bangon ofis ɗin shi yana mai zub da hawayen. Cikin rauni da tausayawa, murya na rawa yake cewa, "Astaghfirullah, Allah na tuba. Ya Allah, na san kafi na sanin waye Saifuddin. Ya Allah, na san kafi ahalin shi san shi. Ya Allah, ka sauƙaƙa wa Ummi wannan jaraba da ke shirin sauka a gare ta. Ya Rabbil Izzati, ka duba larurar Saifuddin. Ka yaye mishi, ka bashi lafiya." Sai ya kuma koma ya zauna kan kujera, kana ya kifa kanshi bisa babban tebul ɗin da ke gaban shi. Daidai lokacin Dr. Arabi ya shigo tare da police officer guda biyu. Da sauri ya matsa wurin abokin aikin nashi, ganin yana kuka cire cire kamar yaro. Cikin kaduwa ya ce, "Dr. Adnan, me yake faruwa?" Kai da jiga cikin san tsaye da hawayen shi ya ce, "Dr. Arabi, wannan da aka kawo fa kanin abokina Nuruddin ne." Cikin firgici Arabi ya ce, "Inna lillahi, Saifuddin? To kuma me ya musu? Me ya tsare musu? Me yasa za su cutar da bawan Allah shi da ba magana yake ba? Me yasa suke son su illata shi? Me yasa suke son sa a halin shi rana? Allah sarki Ummi da Rahama. Wayyo Hayatuddin, wayyo Raliya da Raihana." Cikin kaduwa police din ya ce, "Alhamdulillah, abu ya zo da sauƙi tunda kun san shi." Cikin rauni Arabi ya ce, "Ofisa, kun kama waɗanda suka yi mishi dukan ne? Su waye ne, ina suke, me yi musu?" Cikin kawai da ofisan ya ce, "Ina, ba mu kama su ba, asali ma ba mu san ko su waye ba ne, domin kafin mu je ma shi kaɗai muka samu a wurin, babu ko mutum ɗaya. Ita ma wacce ta zo sanar da mu cewa ta yi wucewa ta zo ta gefen stadium ɗin, sai ta ji ihu, shi yasa ta kawo rahoto. To ganin a firgice take sa muka haɗa ta da ɗaya daga cikin mai raka ta gida, dan ta gaza yin driving, dan ta ce ita ma sun biyo ta ne. Ganin ta ɗan tsaya shi yasa har suka samu damar fasa mata glass ɗin gaban mota. So kun ga ba mu da hanyar samun wata shaida. Abu mafi sauƙi a bashi taimakon gaggawa, kana ga wayar shi, ku nemi ƴan uwan shi ku sanar da su." Cikin rauni Dr. Adnan ya riƙa jujjuya kai tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo ni Adnan. Ta ya zan tunkari ahalin Saifuddin da wannan mummunan labari? Da wani baki zan ce wa Ummi Saifuddin ɗinta na asibiti cikin ɗayan biyun mutuwa ko rayuwa? Ta ya zan sanar wa Rahama halin da ƙaninta yake ciki?" Ganin haka Dr. Arabi ya saurin cewa, "Please officer, ga adireshin gidansu, ku je ku sanar da su. Kana ku ɗauko su ku kawo su nan ɗin." Da wannan shawarar police ɗin suka nufi Federal Low Cost. Babu ya yi gane kwatancen da Dr. Adnan ya yi mishi. A ƙofar wani babban gida suka yi hon, minti 3 tsakani mai gadin ya leko. Ganin motar jami'an tsaro ne ya sa shi buɗe ƙaramar ƙofar ya fita. Cikin Hausarsa ta buza ya ce, "Sannun ku, lafiya kuwa?" Cikin sisi ta fuska mai jan mota ya ce, "Wurin masu gidan muka zo, buɗe mana gate." Cikin sanyin jiki da ɗan tsoro ya buɗe gate ɗin, kana ya raba gefe suka shigo. Bayan sun yi fakin ne, biyu daga ciki suka fito, hannu suka bashi, bayan sun yi masabi hani police ɗin ya ce, "Kai mana sallama da Hayatuddin." To ya ce jiki a mace, har ya juya zai tafi cikin asalin gidan, sai ya kuma juyawa tare da cewa, "Dan Allah ku gaya min, lafiya dai ko?" Ganin alamar rashin gamsuwa a gare shi yasa suka ce mishi, Saifuddin ne tsautsayi ya ratsa da shi, so ana neman dangin shi. Cikin tsananin firgici da tsoro buzun nan ya kama kai tare da cewa, "Inna lillahi, Saifuddin, me ya same shi, ina yake?" Cikin mamakin waye Saifuddin, mecece nagartar shi? Waye shi da doctors ma suke kuka kan cutar shi? Kana kalli yadda ma'aikatan gidansu ma suka firgita, jin yana cikin matsala. Jiki a mace ya ce, "Ka ga maza kai mana sallama da kanin shi." Cikin rawar jiki ya kutsa kai cikin gidan nan mai azabar kyau. Cikin gidan kuwa Hayatuddin ne da Ummi suke sakowa daga kan benen. Cikin shakiyanci Hayatuddin ya zame ya zauna akan last step. Kana ya manna kanshi da kafaɗin Ummi da ke tsaye a gefen shi. Cikin shagwaba ya kalli Raliya kana ya ce, "Ya sun yau a bedroom ɗin Hamma Saifuddin zan kwana. Ni ne auta amma an fi ji da shi. Komai nashi na daban ne. Ummi da kanta fa take gyara mishi side ɗin shi. Ni kuma na ko oho." Cikin wasa suka yi mishi dariya. Ummi ce ta shafa kanshi tare da cewa, "Yau kai da kake cewa kafi ni san shi, ni uwar da ta haife shi ma." Ido ya limshe tare da cewa, "In ban so Hamma Saifu na ba, to waye zan so a duniyan nan? Amma duk da haka ni ma ina son a gyara min ɗaki na. Yayi ta sheki da zuba kamshi ko da rabin na Hamma ne." Dariya Raliya ta tare da cewa, "Hayatuddin, waye sai mai daga irin Hamma Saifuddin? Ko Allah ma bai halicce ku iri ɗaya ba. Hamma Saifuddin mutum ne mai tsafta. Kai kuma irin ku ne ake cewa kai dai ka ga gaye a titi, kar ka ga makwancinsa. Kai da inda ka tuɓe wandon ka nan kake tsallake shi." Dariya suka yi baki ɗaya dan shi ma ya san halin shi kenan. Raihana kuwa cikin dariya ta ce, "Kar ka damu autan Ummi shalelan Hamma Saifuddin. Daga yau zan riƙa share maka side ɗinka." Dariya ya cikin jin daɗi kana yi wa Raliya gwalo, cikin raha ta ce, "Au, nan da yaushe za ta koma ka dawo kana min ƙaramin murya?" Dariya suka yi baki ɗayansu banda Ummi da zuciya take yawan tsinkewa tana faɗuwa ras ras. Shi ko buzun nan wata ƙofa ya buɗe tare da kutsa kai cikin wannan korido ɗin. Wucewa ya ba tare da ya tsaya ba a cikin wannan haɗaɗɗen falon mai azabar kyau. Ya kuma bayyana a wanda yake da tsananin girma da faɗi, kana ga step ɗin da zai sada ka da sama. Sallama ya tare da dukawa gefen Ummi. Kyakkyawar mace wacce za ta iya kai shekaru 49 ko 50. Kyakkyawar ce wacce yawan shekarunta bai samu nasarar ɓoye kyanta ba. Ummi kenan, sai wannan ɗan matashin autan nata da ba zai wuce shekaru 17 da 'yan watanni ba, Hayatuddin. Raliya matashiya yar duma-duma wacce za ta kai shekaru 23. Sai kuma Rehana da za ta iya kai shekaru 26 da ɗanta Affan wanda ba zai wuce shekaru 2 ba. Cikin mai da hankali kan buzun Ummi ta juyo cikin wani yanayi da take ji tun da yammacin yau ɗin nan ta ce, "Baba Ila, ya aka yi ne?"
Cikin sanyin jiki ya ce, "Wasu ne ke sallama da Hayatuddin." Miƙewa Hayatuddin ya tare da cewa, "Mu je, wataƙila Zakariya ne." Kai jujjuya mishi cikin sanyi ya ce, "A'a, ba shi ba ne, polisawa ne. Sun ce Saifuddin ne ya samu ɗan hatsari, yana asibiti." Wata iriyar zabura wa Ummi ta kana ta rantsa idanta da azabar ƙarfi saboda wani irin duhu da jirin da ya rufe mata ido a take. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 15. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.